Isra'ila ta ce tattaunawar da ake a birnin Paris na Faransa kan cimma yarjejeniyar da sakin 'yan ƙasar da Hamas ke riƙe da su na tafiya cikin tsari, sai dai kuma har yanzu akwai wagegen gibi a wasu bayanan. Wakilai daga Isra'ila da Amurka da Masar da Qatar sun kuma tattauna hanyar da za a samar da maslaha ta dindindin akan rikicin. Sai dai BBC ta fahimci cewa akwai bambancin ra'ayi akan lokaci da kuma yadda sojojin Isra'ila za su janye da kuma yadda za a tafiyar da harkoki a Gaza bayan kammala wannan yaƙi.
Hamas has in the past said that any hostage release deal needs
Wakilin BBC ya ce Hamas a baya ta nuna cewa duk wani sakin fursuna a yanzu dole ya kasance ƙarƙashin yarjejeniya ta dindindin. Shugaba Joe Biden na Amurka ya tattauna da takwarorinsa na Masar da Qatar ta waya gabanin taron domin sauƙaƙa sauran batutuwa masu sarƙaƙiya a ƙoƙarin sulhu. Manoma a Faransa na shirin datse tituna a birnin Paris a yau Litinin yayin da suke ci gaba da zanga-zanga kan ƙarancin kuɗaɗen shiga da matsalar masu hana ruwa gudu a gwamnati da kuma gogayyar da suke fuskanta daga kayayyakin da ake kaiwa ƙasar daga ƙetare. Manoman sun yi gargaɗin za su yi amfani da wani tsari na sojoji ta hanyar shigo da ɗaruruwan traktoci a yunƙurin hana zirga-zirgar ababen hawa. Kuma sun ce burinsu shine hana kai kayan abinci manyan kantuna. Kafin wannan lokaci 'yan sanda ba su shiga zancen ba ko ƙoƙarin hana a datse tituna a ƙasar. Ministan cikin gida Gerald Darmanin ya ce tuni tattalin arzikin Faransa ya soma amsawa saboda wannan takaddama. A Jamus da Belgium da Netherlands ma manoma sun shiga irin wannan zanga-zanga. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro sun kama wasu mutum biyu da ake zargi da kai hari a wata majami'ar Katolika a birnin Santambul na Turkiyya a jiya Lahadi tare da kashe mutum guda. Ministan cikin gida Ali Yerlikaya ya ce mutane biyu duk sun kasance baƙi ne daga ƙasashen ƙetare, inda ɗaya daga cikinsu ɗan Tajikistan ne, ɗaya kuma ɗan Rasha. Ministan ya ce ana zargin suna da alaƙa da ƙungiyar IS da suka yi ikirarin kai harin da farko.
One relative said the dead man was planning to become a Christian.
Wakilar BBC ta ce wanda aka kashe iyalansa ko wani ɗan uwansa na cewa yana ƙoƙarin komawa ne Krista, amma bai kai ga karɓan addini ba. Kuma ba kasafai ake ganin irin wannan hari kan Kiristoci tsiraru a Turkiyya ba. Harin na bindiga ya kaɗa hantar masu bauta a cocin Santa Maria. Tsohon ministan kuɗi a Malaysia Daim Zainuddin ya bayyana, ko in ce ya bayyana a gaban kotu inda yake fuskantar tuhuma kan ƙin bayyana kadarorinsa kamar yadda yake ƙunshe a dokokin ƙasar da ke yaƙi da rashawa. Zainuddin, wanda makusanci ne ga tsohon Firayim Minista Mahathir Mohamad, an gabatar da wannan tuhuma a kansa bayan wani bincike da hukumar yaƙi da rashawa a ƙasar ta aiwatar. Kadarorin da ake zargin sa da ɓoyewa sun haɗa da motocin alfarma da kamfanoni da wasu tarin dukiyoyi. Minista mai shekara 85 an hango shi akan keken guragu lokacin da ya bayyana a gaban kotun Kuala Lumpur a yau Litinin. Sannan ya musanta aikata ba daidai ba tare da cewa kawai bita da kullun siyasa ake masa. To labaran duniyar kenan da rahotanni, inda za mu soma daga Amurka. Shugaba Biden na Amurkan ya ce ƙasar za ta mayar da martani kan harin jirgin sama mara matuƙa da aka kai wa sansanin sojin ta da ke arewa maso gabashin Jordan kusa da kan iyakar Siriya a daidai lokacin da ya dace. Mr. Biden ya ɗora alhakin harin kan ƙungiyoyin mayaka masu tsatsauran ra'ayi da Iran ke marawa baya da ke aiki a Siriya da Iraki. An kashe sojojin ta uku tare da jikkata wasu 34, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Raliya Zubairu.
Tun bayan lokacin da aka fara zaman doya da manja a yankin Gabas ta Tsakiya sakamakon farmakin da Isra'ila ta kaddamar a zirin Gaza domin mai da martani kan hare-hare da mayaƙan Hamas suka kai mata ranar 7 ga watan Oktoban bara, Amurka take ta ƙoƙarin ganin cewa faɗan bai bazu zuwa wasu sassa ba. Ya zuwa yanzu dai ƙasar ta yi nasarar daƙile hare-hare 150 da aka kai mata a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan farmakin na Isra'ila. Sai dai wannan shine karon farko da aka kashe mata sojoji. Abin tambaya a nan shine, wani mataki ne Amurka za ta ɗauka ta yadda yankin ba zai tsunduma cikin yaƙi ba? A cikin sanarwar da fadar White House ta fitar, shugaba Biden ya ce ƙasar na baƙin cikin rasa sojojin da ya bayyana a matsayin gwarazan ƙasar. Ya ce mayaka da ke samun goyon bayan Iran da ke Siriya da Iraki ne suka kai hari da jirgin sama mara matuki da ya sanadin mutuwar sojojin ƙasar su uku. Sai dai duk da haɗarin da ake fuskanta a wannan lokaci, Amurka da ƙawayen Iran da ke yankin ba za su so su ga taɓarɓarewar lamura a yankin ba.
Amma muddin aka ci gaba da yaƙi a Gaza, to Iran za ta ci gaba da ƙoƙarin kawo cikas ga aminiyar Isra'ila, wato Amurka. A ɗayan ɓangaren kuma, watakila Amurka ta sauya salo a martanin da za ta mayar, musamman idan aka yi la'akari da cewa a shekarar da muke ciki ne za a yi zaɓen shugaban ƙasa. Kuma kuri'ar jin ra'ayoyin al'ummar ƙasar watakila ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta ɗauki mataki.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To waɗannan rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Al'ummar Jamhuriyar Nijar sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan matakin da ƙasar da kuma Mali da Burkina Faso suka ɗauka da ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS. Ƙasashen sun fice ne bisa dalilin cewa ƙungiyar ta gaza shawo kan matsalolin da suke fama da su. Sai dai ECOWAS ta ce bata samu sanarwa a hukumance daga ƙasashen ba game da matakin da suka ɗauka. Ga rahoton da wakiliyar mu Cima'ila Yusufu ta aiko mana daga birnin Yamai.
Tun bayan da hukumomin sojin ƙasar ta Nijar suka ba da sanarwar ta haɗin gwiwa ta ƙasashen uku na ƙungiyar IOS, wasu 'yan ƙasar, musamman magoya bayan ƙungiyoyin fararen hula da suka yi fafutukar ganin ƙasar ta fice daga wannan ƙungiya ta yammacin Afirka, suka fito a filin tuntuɓar juna ko Place de la Concertation, inda suka yi ta murna suna nuna jin daɗi game da wannan mataki na sojojin ƙasar na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS.
Sai dai yawo da mun ji daɗin da Nijar, Burkina da Mali sun hito cikin sai da yawo. Tun ɗazu muna nan ga ce musu ku hita, ku hita, ku hita. Ina ruwanmu da sai da yawo? Mu 'yan ƙasa mun zo mu goyon baya musu, mu ce musu mun ji daɗin da wannan da wanda sun hita sai da yawo. Muna jinjina muku, muna bayan ku, muna kawo musu godiya dari bisa dari. Ko gobe.
Amsa kira da shugabanninmu suka yi dangane da kukan 'yan ƙasa da suka shima suna yi na ganin cewa tunda haɗakar ƙungiyar sai da yawo an yi ta ne don mutunci da ɗiyauci tsakanin ƙasashen da kuma ci gaban ƙasashenmu, sai muka gani ta karkata akalarta zuwa wata manufa amsa shata da ake cewa na ƙasashen yamma. Maimakon su yi abin da zai sa mu ci gaba, sai suka koma ana amfani da su domin musguna ma ƙasarmu. Saboda haka 'yan ƙasa suka gani tunda babu unhwani.
Da dimokuraɗiyya a Nijar, fitar ba wai nan gizo ke sakar ba, don kau in ji shi akwai bi baya.
Haka na nufin cewa 'yan ƙasanmu waɗanda a cikin sauran ƙasashe na CEDEAO kama sun hita kasancewa kama 'yan ƙasar CEDEAO, ma'ana za a iya a haudo musu dokoki waɗanda sun ka bambanta da wanda yake cikin CEDEAO. An ka ce babu kuma wannan harakoki na kasuwanci tsakaninmu, haka na nufin cewa shiganmu Benin zai yi wuya, kuma kasuwancinmu da mutanen Benin da mutanen Nijeriya zai yi wuya, saboda kowa nashi doka ce zai hauda bisa kan wanda ya ga ya kamata. Wanga lokaci ba mu buƙatar Nijeriya anya, wanga lokaci ba mu buƙatar Benin anya, wanga lokaci ba mu buƙatar Togo. Waɗannan tambayoyi ne wanda ya kamata mu sani tsakankaninmu.
Sai dai a cikin wata sanarwa da kwamitin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta fitar, ta ce ita kanta ta samu sanarwa kai tsaye daga ƙasashen uku ba game da aniyar su ta ficewa daga cikin ƙungiyar. Ƙungiyar ECOWAS a ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙasashe da gwamnatoci ta yi aiki tukuru tare da waɗannan ƙasashe domin maido da tsarin mulkin ƙasar Burkina Faso, Nijar da Mali na ci gaba da zama muhimman ƙasashe a cikin ƙungiyar, kuma hukumar ta ci gaba da aniyar ganin an cimma matsaya ta hanyar sasanta rikicin siyasa. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
A Najeriya mai makwabtaka da Nijar ɗin, rikicin siyasa ya ɓarke a jam'iyyar APC jihar Edo gabanin zaɓen fidda gwani da jam'iyyar za ta gudanar domin fitar da wanda zai tsaya mata takara a zaɓen gwamnan jihar da ke tafe. An tsara yin zaɓen ne a ranar 27 na watan gobe, sai dai tuni wasu 'yan takara sun yi zargin cewa an cire sunansu daga cikin masu takara ba bisa ƙa'ida ba. Ga rahoton Imam Sale.
Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ta APC a jihar Edan dai na zargin cewa an nuna akwai 'yan bora da 'yan mowa tun wajen tantance 'yan takara. Bi ma'ana akwai wanda tantani ake son ganin cewa shine ya samu wannan tikiti na tsayawa takara a zaɓen gwamnan jihar da ke tafe. Da fari dai sama da 'yan takara 40 ne suka nemi wannan dama, amma aka yi ta tantancewa har yanzu da aka dawo ƙasa da mutum 14. Sai dai abin da ya bada mamaki shine cire sunan Ize Iyamu, mutumin da ya yi wa jam'iyyar takara har sau biyu a zaɓukan da suka gabata.
To sai dai a cewar Malam Bala Ibrahim, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, dama wannan ba sabon abu ba ne.
Ai dama duk lokacin da za a yi zaɓe, 'yan takarkaru za su fito da yawa. Dole ne sai an tantance saboda akwai sharuɗa na tsayawa takara. Wasu za a ga cewa an janye sunayensu ne saboda ba su cika sharuɗan da ake buƙata ba, ba wai saboda kalarsu ko launinsu ko tsawonsu bai kai ba, a'a, ba wani abu ba ne sabo, haka ake yi dama ko ina.
Wa alaikum salam.
Amma har yanzu mutane suna zuwa suna sayan.
Babu naira ɗaya.
Sharuɗan sun ce kada wani ya yi babakere ne ko kuma kada wani shi kaɗai kullum ya ce shi zai tsaya takara ne. Akwai wasu abubuwa wanda yake ba bayani ba ne na rediyo, bayani ne wanda yake na sirri na tsari na jam'iyya.
Jihar Edo dai na ɗaya daga cikin jihohin da siyasar su tafi zafi a kudancin Najeriya. Kuma wasu na ganin cewa akwai jan aiki a gaban APC matsawar tana son samun nasara a zaɓen gwamnan jihar da ke tafe. La'akari da cewa jam'iyyar PDP ce ke mulki a jihar. To ko yaya APC ke kallon wannan batu?
Maganar jam'iyyar APC ta fada a zaɓe da za a yi a Edo bata ma taso ba. Ina tabbatar maka cewa da can jam'iyyar APC ita ce mulki a jihar. Aka samu canjin yanayi, mulki ya koma hannun PDP, amma yanzu PDP ta zama mushen gizaka. Babu gyauranta, babu mara ta ko'ina. In aka yi wannan zaɓe, za ka ga cewa zaɓe ne wanda zai baiwa APC da in ka ga rigingimin da ke tsakanin gwamna da mataimakinsa ma kawai sun isa su sa ma a ce APC ta ci zaɓen tun kan a kada ƙuri'a.
Rikicin cikin gida dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo jam'iyyun siyasa cikas, musamman ma a yayin da suke tunkarar zaɓe. To sai dai a jihar Edo, yayin da APC ke fama da rikici, ita ma PDP mai mulki na fama da nata. Har ma ta bayyana a fili cewa ba jituwa tsakanin gwamna Obaseki da mataimakinsa Philip Shaibu, wanda ya sanar da aniyarsa ta neman gadar buzun mai gidan.